Babu wata budurwa, ina mai tabbatar maka wannan, wallahi ba zan rantse ba saboda bani da tabbas, amma kuma ina da ƙwaƙƙwarar yaƙini da zargin cewa ba wacce ta zo a budurwa industry, ban taɓa ganin ta ba. Kaf ɗinsu da kake gani wa'annan duk da ya gani jarumi ya fito yana ƙafafa yana waye, duk bula ce, mu ne shugabannin.
A kamar ya kai dubbula ce yana kafafa?
Ƙwarai kuwa.
Nan manyan
Ƙwarai kuwa, in bai da rijista da ƙungiya ta ba ɗan fim ba ne. Yawwa, kuma akwai wani girmama juna tsakanin masana'antar mu, ni wanda ban taɓa ganin a wani guri da ake girmama juna kamar masana'antar mu ba wallahi.
Girmama juna kuma a cikin masana'antar wasu da
Ka ne to ai wanda suke waje ne suke katsa landan ɗin ganin haka. Ah, madam, wannan meye ɗin? Hita itace, to me za a yi da shi? A ruwa kawai zan saka in sa a wuta. To shikenan an gama madam. Ai ko yanzu to haba madam, ɗin ni kaɗai kin ce sha sha sha, soko, wawa, gafara can, ki zaɓi ɗaya ki gaya min mana. Haba madam, yanzu guda guda wajen shida dan ni kaɗai, haba dan Allah dan annabi, ai wannan ba adalci ba ne, biki min daidai ba wallahi. Eh, ki zaɓi guda ɗaya ki gaya min, amma ki zo ki gaya min wajen guda shida ni kaɗai, haba madam, eh, tsakani fa da Allah. Mu dai gaskiya a industry babu wani mutum ɗaya wanda zan ce da kai wai ba mai tarbiyya ba ne, saboda ni dai ban ga rashin tarbiyyar da ya yi ba. Idan kuma aka ce duk wanda suke zagin mu ɗin nan ɓangaren su kuma suke cewa ƴan kaza ƴan fim waye, sai ka ce me suka yi? Kawai tambayar da zaka kenan, me suka yi? Kaza suka yi, to shikenan. Mutum nawa ne wanda ba ɗan fim ɗin ba yake yi? Yanzu ka taɓa ji a ƴan fim an ce da kai yau ga Ali Nuhu can ya yanka babansa? A nan Rimin Kebe aka samu wani ya yanka babarsa. A nan abin nan aka samu wani ya yanka babansa da babarsa da ƴan uwansa a nan Kundila. A ina ne da aka yi? Ka gane ko? Ko ka taɓa jin wani an ce gashi ɗan daba ne ko ɗan ƙwacen waya a ƴan fim? Duk wanda suke yin ƙwacen fim ɗin nan, waƙa ƙwacen wayan nan ƴan fim ne? Tarbiyyarsu ba ga tana a gurɓacen take ba. Misali, ka fahimce ni? Akwai mutane da yawa ba kuma ƴan fim ɗin ba ne ai, su ma tarbiyyarsu ai a gurɓace suke. To me yasa su ba a zage su ba sai a zagi ƴan fim? Saboda mun shahara. Eh, mun ji kuma mun karɓa mun ɗora a kanmu.
Kun shahara kamar ya ce?
Ai mana saboda mun yi suna mana. Da ba mu yi suna ba yanzu wa'ancan da ba a san sunansu ba, ai kaga ba a zagin su, gani ake su mutanen kirki.
Duk inda ka shiga kai ana gane ka.
A ƙwarai kuwa.
A haba.
Sosai ma da gaske. Mu gwada mana wata rana.
A to wato Sallau kafin a kula ni sai an kula kake da
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sai dai in ringa nuna ka in ce maka wannan PA na ne.
To Sallau, in muka ƙara dai duba, muka ƙara juyawa ta wani ɓangaren. Akwai wanda zaka ga suna da sha'awar shiga cikin masana'antar. Kuma a gefe guda wasu da yawa suna ambata cewar kafin ma su samu karɓuwa a cikin wannan masana'antar suna haɗuwa da wasu, wasu musamman mata, su bayyana cewar wasu an karɓan musu kuɗi a ce za a sa su a fim, wasu kuma an nufe su da wata buƙata daban. A wannan ɓangaren ya ka kalla?
To, abin da na kalla a nan shine duk wanda ya ce zai shigo harkar fim, marabansa ya shigo.
A shawarar ka kenan.
Sana'a ce ai, yi mana ya zo ya yi. Amma tun daga farkon farkon asalin zuwansa da wace irin manufa ya zo, da yanayin manufar da ka zo, yanayin abin da za ka tarar kenan. Ai mu in mun shigo harkar fim, da na shigo me yasa ban ce an karɓa min kuɗi ba? Me yasa ban ce an lalata min tarbiyya ba?
A to ai kai namiji ne wai.
A matan nawa ne suka yi haka? Yanzu waye ya lalata wa Hadizan Saima tarbiyyarta? Gaya min. Babu. Duk wanda suka zo suke cewa an lalata musu, an musu waye, dama a gutsure suka zo, dama a lalacen suka zo, dama wallahi dama lalatattu ne. Babu wata budurwa, ina mai tabbatar maka wannan, wallahi ba zan rantse ba saboda bani da tabbas, amma kuma ina da ƙwaƙƙwarar yaƙini da zargin cewa ba wacce ta zo a budurwa industry, ban taɓa ganin ta ba. Sai ka samu tana da ɗanta ɗaya ta bari a can, wata ma huɗu sai ta zo nan ta ce ba ta taɓa haihuwa ba, wata ma nawa, suna da yawa.
To amma kuma Sallau, ai misali wai dan mace ta shigo a bazawara cikin masana'antar ai ba wani abu ba ne.
Eh, ba wani abu ba ne, amma kuma me ya zo ce an lalata ta? Dama lalatacciya ce ta zo, ta yi kuma tsallake tsallakenta, ita ce can Shagamu, can abin nan ya sunansa, Alaba Rago, ita ce ina ne, ita ce ina ne, sannan ta zo nan daga ƙarshe kuma wata ce wai an karɓo mata kuɗi an lalata, to hannun wa ta faɗa? Ƴan fim ne?
A to ai Sallau.
Mu ne ƙungiya, kana ji? Mu ne ƙungiya. Ka gane ko? Shugabanni 24 muke da su. Ni ina ɗaya daga cikin shugabanni, da ni ne PRO. Yanzu kuma ni ne director legal adviser a cikin ƙungiyar jaruman Kannywood. Kaf ɗinsu da kake gani wa'annan duk da ya gani jarumi ya fito yana ƙafafa yana waye, duk bula ce, mu ne shugabannin.
A kamar ya kai dubbula ce yana ƙafafa?
Ƙwarai kuwa.
Nan manyan
Ƙwarai kuwa, in bai da rijista da ƙungiya ta ba ɗan fim ba ne.
Sallau, yanzu misali ka yi batu cewar su yanzu wayancan duk ƙafafa.
Da duk suna cikin doka.
yawanci
Eh, to ai wannan duk fahimtar ka ce da kake waje.
A kamar ya fahimta ta shi.
Wanda kake waje fahimtar ka ce, amma in ka shigo cikin masana'antar zaka san cewa akwai doka, akwai bin na gaba, akwai wane yana gaba da wane, wane yana gaba da wane, wane yana gaba da wane.
To amma Sallau, me isa ka yi batu kamar yanzu da kai magana cewar da yawa wasu 'yan fim ɗin zaka ga suna ƙafafa da waye, kuma da yawa an san su a sauran fina-finai. Kuma kusan kai kaɗai za a iya cewa Sallau a yanzu kusan a Daɗin Kowa aka san ka. Me yasa ma ba a haska fim ɗin, ba a haska ka a ragowar fina-finai ne ga su nan wanda zaka ga a yanzu na kusan ana wannan ɗin?
Lost of interest. Ban na samu cewa a zuciyata bani da wannan interest ɗin na cewa ai a ganni a nan, a ganni, eh, a ganni a nan, a ganni a nan, a ganni a nan, bana wannan sha'awar.
A to me yasa kai ka fi zaɓar cewa
Ni na zaɓi Daɗin Kowa. Daɗin Kowa babban project ne, kuma shi nake yi.
To me yasa ka fi yin sa da Sallau?
Abin da yasa na fi yin sa saboda ya biya min buƙatata. Yanzu in zan yi fim nawa wanda in dai so nake yi a ganni a san ni, ba zai kai Daɗin Kowa ba.
Me yasa ka ce?
Saboda Daɗin Kowa ya riga ya gama mun abin da zai game mun.
To yanzu Sallau, in muka kalli shi kansa wannan shiri na Daɗin Kowa, a cikinsa wane wurin ka fi fitowa?
Role ɗin da na fito, ai duk wanda yake kallo dai ya sani. Role ne na barkwanci da kuma wani mutum wanda yake so ya cimma burinsa ya zama mai kuɗi ya gagara. Shi gwagwarmayarsa dai kawai ya za a yi ya tara arziki ya fi wani mai kuɗi da yake jin labari a Najeriya, Dangote. To shi kenan, ya fi shi kuɗi. Ya zama kamar shi, ya zama Dangote ne kawai.
To amma me yasa aka fi ganin sa a kuma gurin mai shayi?
Eh, to ai saboda nan ne mana, kowa ba da silarsa ba. Yanzu nan ba nan wannan mutumin babban, akwai wani babban attajiri a nan. Masu baƙin masu baƙin man nan, masu mai kamfanin, yana da kamfanin baƙin man nan, ba da galan galan ya fara ba?
Wato wani babban
Shi da kansa ya fito ya faɗa, wallahi har na yi sha'awar hirar da ya ce da galan galan ya fara, galan yake sayarwa, baƙin man galan yake sayowa, ya ajiye ya yi mis, mai mashin ya zo ya masa mis, mai mota ya zo ya har ya zo ya kamfani.
To amma kuma ai kusan shi Sallau, Wato a cikin shi kansa wannan shiri mai neman wanda yake so ya yi kuɗi.
Gawurtaccen kamfani da Afirka.
Kusan ai ya taka ƙulli a cikin shi kansa wannan shiri na Daɗin Kowa. Kuma ya aka yi da ƙullin to da Sallau?
Wallahi marubuta aka tambaya wannan ƙulli, eh.
Ƙullin da ka taka, misali kaga ai a cikin wato shi kansa wannan shiri akwai kuɗi da Sallau ya tsinta.
Eh, da kuɗi da Sallau ya tsinta, ai jari ya ƙara saka, ba mace ce ta kawo kuɗin ba, a kuɗinta ne. Kuma in ya auri wasu matan su ma ba duk kuɗin su za a karɓa ba.
To me yasa aka fi yawan ganin Sallau yana rigima da shi kuma mai gidansa?
Ɗanta ne.
Shi mai gidansa ne wanda ya kashi ya wannan ɗinsa, kuma a ce yana rigima da shi.
Eh, to ai ra'ayi ne, ka san in aka samu matsalar saɓanin ra'ayi, aka samu cewa kai ga ra'ayinka, kai kuma wane ga naka ra'ayin. Ka gane? Sai ka samu cewa in kai ba ka sako ka bi ra'ayina ba, za mu yi rigima, in ni ban sako in bi ra'ayinka ba, za mu yi rigima.
To Sallau, a cikin shi kansa wannan shiri wani role ne fi baka wahala?
Gaskiya ba role ɗin da yake ban wahala, saboda ina yi ne cikin jin daɗi da sha'awar abun. Ban sha wata wahala ba a Daɗin Kowa.
To duba da zaka ga akwai jarumai wanda zaka ga script ɗin in suka zo suna karanta shi, wani gurin ma suna ɓata. Sai an tsaya an ƙara faɗa musu. Baka samu irin wannan ƙalubalen ba?
Gaskiya ban samu ba. Ka san abin ai ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce, kowa da irin nashi. Yanzu ka ga inda menene ake cewa, inda ta sariri nan take tsinke. Ka gane wannan karin maganar?
A ni Sallau, ai wani ni na gane Ganar da su.
Yauwa. Abincin wani guban wani. To idan ya kasance ni ina da wannan ɓangaren bani da matsalarsa, to za ka samu kuma a wani ɓangaren ina da matsalarsa. To haka kowa yake.
An hango Sallau ya tattara kuɗi zai je ya auri Lantana. Ya abin ya kasance? Ya aka
Duk masu kallo ai sun ga yadda ta kasance.
A misali, ai wai Ai kai ne ga Sallau a zaune ai.
A to, ga aure bai yiwu ba mana.
A to.
Tunda ka gani, a'a.
Ai ga ka misali, ga Sallau yana zaune. Mai sauraro kuma da masu kallon mu suna wannan. Akwai wurin da zan iya cewa lantana ta kusan za a iya cewa ta mare ka. Lokacin da ka bayyana masu soyayya ka ƙuru-ƙuru gare ta. Wannan marin na gaske ne?
A'a, ya za a yi marin gaske?
A to wai misali.
Ba marin gaske ba ne. Ba marin gaske ba ne. Mari ne wanda na marin darakta ne. Na rasa ni da na gani ma na yi mamaki ma da abin ya kai haka.
Kusan bata ma inda take
Wato bata ma, eh, shi wato kai, gaskiya daraktoci suna da siddabaru.
A siddabaru ko kyamara ce mai siddabaru.
Kwata kwata ma bata A kamara ina kamara ba kawai ɗauka za ta yi ba.
A wai a ƙulla nan, a yanke nan, a haɗa nan.
A'a. A'a. Kamara sai abin da aka bata za ta ɗauka. Yanzu kofi in ka ɗauko shi, in ka zuba masa ruwa, ai ka zuba masa. Amma yanayin kurɓar da kai, ai yanayin ƙarewarsa. In ka ga dama ka kurɓi ka kwankwaɗa ƙwal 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 ƙwal. In ka ga dama kana kurɓa kana ajiyewa.
To Sallau, yanzu kafin je ga masu tambayoyi, akwai tambayoyi da yawa da aka turo mana To Sallau, a cikin shi kansa wannan shiri na Daɗin Kowa, in aka ce ka ɗan kwatanta wani acting da kai wanda ya burge ka, ka fi son sa a cikin shirin.
Kamar shayi. To, na'am.
Ka ɗan gwada mana mu ji, masu sauraro a daidai wannan lokaci suna so su ji irin yadda ka yi da yadda ka gudanar da irin yadda kamar dai yadda kyamarorin nan suka zagaye kai Sallau. Kamar kawai darakta ne yanzu a nan kawai ya ce ma action.
To wato ina zan yi ne ai da yawa ne.
A wai
Ka san fa episode fa ya fi 300 da wani abu.
Wanda ka yi. A to wanda ka fi so, ka fi son in ka tuna shi kana jin daɗin yadda ka yi shi.
Wallahi ban sani ba, kowanne ina so.
To ɗauko wanda ka ci.
Ba za a iya wuce nan ba?
Ai wannan sai ka yi. Wai misali ka kalli ma lokacin da kake To.
Bari mu koma baya. Wurin gidan Stephanie.
To.
Gidan Stella.
Na'am.
Gidan Stella. Stephanie ban taɓa haɗuwa da ita ba.
To mu je
Stella. Mun je gidan Stella.
To.
Stella matar Olabode wacce na yi aiki da a gidanta.
To.
Babar Wizi ko? Da na ai na yi aiki a gidan. Ah, madam, wannan meye ɗin? Hita? Itace? To, me za a yi da shi? A ruwa kawai zan saka in sa a wuta. To shi kenan an gama madam. Ai ko yanzu to. Haba madam, ɗin ni kaɗai kin ce sha sha sha, soko, wawa, gafara can, ki zaɓi ɗaya ki gaya min mana. Haba madam, yanzu guda guda wajen shida dan ni kaɗai. Haba, dan Allah dan Annabi. Ai wannan ba adalci ba ne, biki min daidai ba wallahi. Eh, ki zaɓi guda ɗaya ki gaya min, amma ki zo ki gaya min wajen guda shida ni kaɗai. Haba madam, eh, tsakani fa da Allah. Wannan a gidan.
Sallau kusan za a iya cewa kamar Stella ce a gurin.
Wallahi.
Wannan season in ka tuna shi kana jin daɗi kenan.
Gaskiya a gidan nan wato ba inda ya kai gurin nan guda biyu da nake jin daɗin su. Na farko gidan da muka yi rayuwar mu da Furera, gidan nan da duk abubuwan da aka yi a gidan, na irin rigingimun da muka yi da ita, da kuma gidan Stella. Ba na taɓa mantawa da nan. Yawwa, kuma akwai wani girmama juna tsakanin masana'antar mu, ni wanda ban taɓa ganin a wani guri da ake girmama juna kamar masana'antar mu ba wallahi.
Girmama juna kuma a cikin masana'antar wasu da suke
Kannywood, to ai wanda suke waje ne suke katsalandan ɗin ganin haka.
A to gashi nan wasu za a ga a social media ana da rigima ko wannan yana cewa kaza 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 kaza.
Shiga Kamar wa da wa? Faɗi.
A wai misali
A'a, ai ce za ka yi wane da wane da wane sai in gaya ma.
Ai misali
Ai ta yiwuwa ma wanda kake faɗa ɗin ma ba 'yan masana'antar ba ne.
Me yasa kace haka?
Yawwa, ɗan masana'anta shine wanda yake bin doka, yake da cikakkiyar rijista, yake da form, yake da file, yake da rijista da hukumar tace fina-finai, yake da rijista da ƙungiyar da ɓangaren da yake. In jarumi ne ƙungiyar jarumai, in cinematographer ne ƙungiyar su, in editor ne ƙungiyar su MPEG ɗin nan, in waye. To wanda yake da wannan rijistocin da kuma kamfanin da ya san yake, to shine cikakken ɗan Kannywood. Amma in dai baka da wannan rijistocin, ko ka girman ka ya kai tudun dala, ba ɗan Kannywood ba ne kai, ka je can social media ka ta rigima ka ɗan TikTok ne.
To me yasa da yawa ka yi batun yan TikTok kuma wato akwai wanda da yawa da muka yi hira da su sun bayyana cewa da ita kan da yan TikTok ɗin da yan Kannywood duk abu ɗaya ne.
Ba abu ɗaya ba ne.
A Sallau, ya zaka ce To ai da yawa wasu sun bayyana
Ba abu ɗaya ba ne. Ba abu ɗaya ba ne. Ka taɓa ganin a fim an zo 'yan Hisba sun zo sun kama mutum don ya yi fim? Amma sau nawa kake zaune ba a wata sai an ce an kamo 'yan TikTok. To don me za a ce abu ɗaya ne? Ɗan TikTok yin abinsa zai yi kawai ya sake a waya. Ɗan fim kuma in yayi abinsa sai ya kai hukumar tace fina-finai ta tace. Ɗan fim ya wajaba sai ya yi rijista da hukumar tace fina-finai da ƙungiyoyi. Ɗan TikTok kuma daga yau ɗin nan, ka gane, zan ɓullo daga samu naka in sai waya ta a Farm Center in fara abina in saka data. To ya zaka ka ce kuma abu ɗaya ne? Tsakani fa da Allah.